To dama a garin in dai mutum ya yi laifi, akwai wata ƙatuwar zaki da ake yi, sai a je a wurga ta cikin kejin zakin, sai zakin sai ya hallaka mutum, sai ya cinye shi. Dama an mutum kamar ya laifi ana sai a je a wurga ma kullum, dama ana wurga ma zakin akuya haka tana ci. To randa mutum ya laifi sai a wurga shi, ba za a wurga akuyan ba. Kawai shi kenan sai aka ce to za a kashe shi, za a mai haka saboda ya ba da mugun shawara. Sai shi kenan sai yadda za a kashe shi, ya ce amma an mai wata alfarma guda ɗaya. Sai aka ce an mai, sai ce da Allah a ɗan bashi kwana 3 kama a kashe shi. Sai aka ce an bashi. To kwana 3 nan da aka bashi, kullum da safe da rana da dare sai ya je sai ya kaso akuya, sai ya zo kejin zakin nan, sai ya buɗe, sai ya shiga, sai ya sa ma zakin akuyan, sai ya zauna kusa da zakin, sai zakin sai ya cinye akuyan. Sai ya gama ci ya ƙoshi zakin, sai ya je yana shafa bayan zakin, sai zakin ya kwanta, sai ya fita daga cikin kejin, sai ya wuce. Washe gari ma haka zai zo ya ƙara kawo ma zakin akuya, sai ya shigo ciki shi ma a gaban shi zakin zai cinye, sai ya cinye sannan sai ya dinga shafa bayan shi har sai zakin ya koma ya kwanta, sai ya fita. A rana na ukun ma haka ya kawo ma zakin akuya ya ƙaƙa cinya. To a rana na huɗu kawai sai mutanen gari suka taru aka cika, za a ga yadda zaki zai cinye wannan mutumin. Kawai da aka zo sai aka buɗe zakin nan, dama tun safe ba a ba shi abinci ba, yana jin yunwa har yamma. Kawai sai aka buɗe zakin nan, sai aka wurga shi a ciki. Sai zakin ya yunƙuro ya zo wajen shi, sai ya ga shi ne, sai ya gurnani gurnani, sai ya koma baya. Can an jima sai ya yunƙuro ya ga shi ne, sai ya gurnani gurnani, sai ya koma baya zauna. Kawai sai aka har dare ya fara yi zakin nan har washe gari yana cikin kejin nan, zakin nan bai cinye shi ba. Kawai sai aka fito da shi ana tambaye shi me yasa, sai ya fara kuka yana magana, ya ce da ya san haka rayuwar shi za ta iya kasancewa, da bai bauta wa mutane ba, ya bauta wa dabbobi. Sai mutanen gari suka ce me yasa ya ce haka? Sai sarki ma tambaye shi me yasa ya ce haka, ya ce tsawon rayuwar shi ya ba da ita ne ga masarautar nan. Tun yana ɗan shekara 20 yake sarkin yaƙi a ƙasar. Duk wani yaƙi shine yake kare ƙasar. Yana da sai shi sadauki ne, yana da ƙarfin yaƙi, yana da komai da komai. Sannan sai dai shekara 40 yana kare ƙasar daga abokanan gaba. Sai kawai dan ya tsufa rana ɗaya ya ba da shawara yaƙi aka je ba a yi nasara ba, aka yi faɗuwa haka, shine za a saka mai da wannan hukuncin. Bayan ga dabba zaki ce kawai iya na kwana 3 ya bauta mata, gashi ta mai halacci. Shi ne ke cewa da ya san haka mutane suke da saurin manta abu guda ɗaya, da a iya tsawon rayuwar shi da bai bauta wa mutum ba, ya bauta wa dabba, saboda ya san cewa ba taɓa juya mai ba. Kin gane muhimmancin labarin nan?
Abin tausayi.
Irin rayuwa mutane ba su da tabbas, kowa zai iya.
Mutum ba shi da tabbas.
To shi ke da banga kina kuka ba saboda tausayi. Subhanallah, sannu sannu. To ku biyo mu gobe don jin wani labari mai ƙayatarwa da faɗakarwa da ilmantarwa.
da faɗakarwa da Nishaɗantarwa.
Gobe ke zaki ba mu tatsuniya.
To ba matsala. Allah ya kai mu gobe.
To shi kenan jama'a, mun gode. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa
Da liking
da comment. In na burge ku.